Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna sauraron dukkanin shirye-shirye daga Mankal TV. A yau ne za ku ji mutane 174 sun kamu da wannan cuta coronavirus a Najeriya. Hukumar da ke kula da hana yaɗuwar cututtuka ta Najeriya, NCDC, ta sanar da cewa an sake samun ƙarin sababbin mutane 23 da suka kamu da cutar coronavirus a ƙasar. Hukumar ta ce tara daga cikin mutanen sun kasance a jihar Legas ne, bakwai daga Abuja, inda biyar suka fito daga jihar Akwa Ibom, sai kuma mutum ɗaya daga jihar Bauchi. Zuwa yanzu jimlar mutanen 174 ne suka kamu da cutar a ƙasar. Rahoto da muka samu daga hukumar da ke kula da hana yaɗuwar cututtuka ta Najeriya, NCDC, ya nuna cewa an sake samun ƙarin sababbin mutane 23 da suka kamu da cutar coronavirus a Najeriya. A wani rubutu da ta wallafa a shafinta na hukumar ta ce tara daga cikin mutanen sun kasance a jihar Legas ne, bakwai daga Abuja, inda biyar suka fito daga jihar Akwa Ibom, sai kuma mutum ɗaya daga jihar Bauchi. Yanzu haka mujallar mutanen da ke ɗauke da cutar a ƙasar sun zama mutum 174. An sallami mutane tara yayin da biyu suka mutu. A gefe ɗaya mun ji cewa wani direban mota hanya da ya kamu da cutar coronavirus ya gudu daga inda aka killace shi a garin Bida, jihar Neja. To Allah ya kiyaye mu. Kwamishinan kiwon lafiya jihar, Dr. Muhammad, ya alanta neman sa ruwa a jallo, kuma gwamnati ta naɗa kwamiti na musamman domin nemo shi. Yayin da yake jawabi ga manema labarai jiya a Minna, Makasudi ya ce, mun yi mamakin guduwarsa kuma yadda ya gudu daga asibitin abin mamaki ne gare mu har yanzu, amma an harzuƙa wajen kamo shi. Mun samu labarin cewa ya gudu cikin Bidda kuma muna biye da shi yanzu. Mambobin hukumar yaƙi da COVID-19 da jami'an ma'aikatar lafiya na Bida yanzu domin neman sa da kuma tabbatar da cewa yayin abin da cibiyar NCDC ta umarce sa. To Allah ya kiyaye mu. Allah ya kare mu daga wannan babban bala'i. Allah ya kiyaye mu gabaki ɗaya musulmi. Allah ya taimake mu. Sai mu yawaita karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu da kuma sauran addu'o'inmu da ayatul kursiyu domin Allah ya kiyaye mu daga wannan babbar musiba da Allah ya jarrabe mu da ita. Allah ya kiyaye mu baki ɗaya.